Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni da ke kashi na shidda. Ƙarfe 3 a tsakiyar dare Fara ta miƙe daga barcin da take, jikinta kam babu ƙwari sosai. Ta yi miƙa tana kallon ɗakin nata kafin ta maida kallonta a jikinta. Ya salam, ba da kayan barci na kwanta ba kenan, meye ya kuma kumantar da ni haka? Sai ta soma kuma tunani sosai. Nan komai na dawo mata sabo, ta san ta sha drink, sai kuma ta rinka ganin dishi-dishi, tana jin sha'awa sosai. Ta san lokacin da Kamis ke janta ta tashi su je. Bata san yadda aka yi ba kuma ta ganta a jikin Asad. Ta dafa ƙirjinta da ke tsananin bugawa cikin tashin hankali. Kada Asad ya mata wani abu ne. Asad kissing her deeply and passionate. Tun daga lokacin bata san kuma komai ba. Ta miƙe zumbur bayan ta sauko. Allah ka sa bayan wannan ba komai. Ta shiga duba jikinta sosai. Ba wata alama ya mata wani abu. Ta sauke ajiyar zuciya bayan ta zauna. Duk sai ta ji kunya da son Asad ya ƙaru a zuciyarta. Wannan wata hanya ce a sauƙaƙe gare ta na samun Asad a mijinta. Za ta sanar da Abba da Anna Asad ya mata fyaɗe saboda mahaifinta ya aura mata Asad ɗin. Ta tashi ta shiga toilet cike da rawar nawar safiya ta waye. Washe gari kam tun da sassafe Umma ta sanya shi gaba da faɗa akan Kamis. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Har ta samu ya amince mata alƙawarin ba zai ma Kamis ɗin komai ba. A nan ya bata labarin komai, ta yi ajiyar zuciya cikin farin ciki. Suna cikin magana sai ga ɗan jagaliya ya zo akan Asad ya je, in ji Alhaji. Kamar ba zai je ba. Sai da Umma ta yi magana ya je ya yi wanka kuma tukunna ya nufi gidan. Da Salama sai ya shiga falon, yana shiga ya samu Fara na kuka sosai. Anna da Abba sun haɗa fuska sosai sun kuma zuba mashi ido. Nan take kam ya ji hankalinsa ya tashi. To me Fara ta gaya musu ne mata ne? Fara ta kasa haɗa ido da shi duk yanda ya so saboda kunyar sa take ji. A sanyaye ya gaida su, ba wanda ya amsa, ya samu guri ya zauna. Duk da ba su bashi izinin zaman ba, shi ma kuma tasa fuska a ɗaure, ko ma meye zai faru dai yau ya faru. Ga Asad ɗin, ina jin ki. Idanunta tab da hawaye take kallon Anna, sai kuma ta tuna maganar su ta ɗazu da safe ta faɗo mata a rai. Bayan ta fito wanka ne sai ta sami Anna zaune a ɗakinta akan gado. Fara ta ƙaraso inda take ɗaure da towel tana kallon ta. Me ya faru ne Anna, ko jikin ne? Zo ki zauna a nan Fara. Ta nuna mata kusa da ita. Fara ta je ta zauna jikinta a sanyaye. Na kasa barci Fara tun jiya da na ganki cikin wani hali bayan Asad ya maido ki. Tunani ya kasa bani Asad zai iya cutar da ke. Ban yarda Asad zai iya miki fyaɗe ba. Ki gaya min gaskiya, me ya faru a jiya? Gabanta sai dukan uku uku yake, ta ce, Anna, me yasa ba zai iya ba? Asad hate me, you know it. Komai zai iya aika zai iya a kaina. I know Asad hate you Fara, but Asad yana son kare mutuncinki. Jiya da zafi da za ku fita ya nuna damuwarsa sosai, shi ya sanya ma nake mamakin yadda Asad ɗin zai iya cin amanar mu. Fara ta dube ta da mamaki, Anna, kar ki ce min fushin da na ga yana yi saboda fita ne. Ashe ya damu da ni kenan, yana so na Anna. Wannan ne kuma ban sani ba. Ki dubi girman Allah ki gaya min gaskiya, ba na sa abbanki ya ji wannan maganar, ni da ke ne. Ba mai ji kuma zan maki hanya ki aure Asad ɗin. Fara ta soma murmushi haɗi da riƙo Anna. Asad bai min komai ba Anna. I don't think zai iya cutar da ni ma. But Anna, Kamis ne fa ya yaudare ni. Ya bani drink da magani a ciki na sha. Ba dan Asad ɗin ba Anna, I know zai yi raping ɗina. Anna ta sauke ajiyar zuciya, dama na sani. Na san Asad ba zai aikata ba, amma kuma Kamis ɗan banza ne. Shi ne fa ya zo ya ce wa Asad wai ya ɗauke ki, wai zai miki fyaɗe. Kuma da shi aka je aka ciwo mahaifiyar Asad mutunci. Har abban kuma fa ya yi ikirarin rufe su Asad. Ta zaro idanu, na shiga uku Anna. Kin gani da zan ce ya yi min fyaɗe ne don kawai na aure sa, yanzu menene mafita? Mafita ɗaya ce Fara. Idan mahaifinki ya ji matsalar daga Kamis ne zai iya korarsa aikinsa. Ki bar su can tsakankaninsa, amma ba za ki auri Kamis ba in dai ina raye. I promise you this. Anna, zan auri Asad. Ta dawo daga zurfaffen tunanin da take sakamakon wata tsawa da abban na yi mata. Abban ya yi mata. Ina miki magana za ki man shiru. A nan kike mini tunani, kika yi mini kuma ƙarya, Allah sai na karya ki a nan wurin. Nan da nan jikinta ya soma rawa, idanunta kuma suka kawo ƙwalla, ta dubi Asad da ko kallonta ma baya yi, fuskar sama a ɗaure. Ta juya tana kallon Anna. Anna, ki gaya masa ni babu abin da Asad ya min. Sai a lokacin Asad ya juyo yana kallonta. Kin tabbata Fara? Ta gyaɗa kai tana kallon sa tana hawaye.
Ya yi shiru, amma har lokacin fuskar sa a ɗaure take. Ki gaya min ina kuka je jiya da dare har za ku kashe wayoyinku? Jikinta ya soma rawa. Ta kalli mahaifin nata, tsoronsa take sosai. Ta juya tana kallon Anna. Anna, ki gaya masa mana, Asad ya kai ni asibiti ne. Cikina na ciwo shine ya kai ni har aka yi min allurai a hannu. Ta matsa tana nuna wa Anna gurin. Wurin ya kuma ɗan kumbura. Abba ya ce, zo nan in gani da kaina. Ba musu ta je tana nuna masa, ya shiru yana kallon gurin kafin kuma ya dube ta. Koma to ki zauna. Ta zauna, har a lokacin jikinta yana rawa. Na ji wannan na kuma gamsu. Amma me yasa kike gaya min abin da ba shi ne Kamis ya gaya min ba? Anna ta katse sa. Alhamdulillah, tunda dai babu abin da ya faru, magana ta wuce. Muna godiya Asad, abin da kuma ya faru jiya ka yi haƙuri, ɓacin rai ne. Sannan kuma mahaifin Fara zai je yanzu na ya ba mamanka haƙuri. Ba musu kuwa Abba ya miƙe ya fita. Juya da Asad zai yi suka haɗa ido da Fara. Nan da nan kowa ya sha mur, ya ɗaure kansa yana kuma tsaki. Shi kallon ma har sai an yi satar sa kai, haba, abin ya soma isata, mutum sai ya saka ka a gaba yana kallon ka sai ka ce wani Bollywood. Ita ma tsakin ta jaranta kuma ya ɓaci. Da wani ido kaga ina kallon ka? Kai ne mai satar kallo na, na kama ka ne. Ƙarya ne, ke kika fara kallo na. To dan me zaki kuma wani kalle ni? Wallahi kai ne ka fara kallo na. Me ma kuma zan kalla a jikinka? Mace dama za ta kalle ka ne? Bata cika, duk macen ma ta kalle ka bata cika mace ba. A hakan wata macen ma ta gani ta ce kuma tana so, kuma kin sani na gaya miki ni da ke ne ba mu dace ba. Ta ja tsaki tana kuma kallon Anna. Anna, kin gan shi ko? Ki masa magana, ba ruwansa da ni. Anna ta taɓa bakinta, ikon Allah. Ku a hakan za ku ƙare kullum cikin faɗa, ku sa zuciyoyinku ruwan sanyi mana. Hakan za ku kasance idan kuka yi auren? Aure da wa? Ya faɗa yana zaro ido bayan ya tashi tsaye. Kai haba, ni ko budurwa ma na rasa zan aure ta ne? Ni me zan yi ma da ita ne Anna? Ya dube ta, ki gaya wa Anna sam ni da ke ne ba mu dace ba. Dama wa ya ce ma mun dace? See you. Ina dacewa ma a tsakankanin malama da ɗalibinta. An jima ka zo ka kai ni kasuwa, mai direba. Ta kwanta a jikin Anna. Magana ta ƙara ƙufular da shi, ya san inda zai kuma rama ɗin. Anna, maganar mu ki kai Fara islamiyyar mu, kamar yadda kuma na gaya miki shi ilimin addini ba shi da yaro ba shi da babba. Sai a kai ta ajina, ajin manya. Haka ne Asad, sai ka kawo fom ɗin a cika mata, nima ina so ta koma, bata san muhimmancin ta ba ne. Zumbur Fara ɗin ta miƙe. Ban fahimce ki ba Anna, waye zai koma islamiyyar? Ke mana, akwai wata Fara bayan ke? Ni gaskiya ba zan je ba. Anna, ke kika sa yana raina ni. Suna haɗa ido ya mata gwalo haɗi da kuma kallon ta ƙasa ƙasa ya fice abinsa. Anna, ni ba zan je ba, mugunta zai min, sai dai in wata makarantar za a kai ni. Ita ɗin kuma zan kai ki kuma ajinsa. To me a ciki? Na ga a shekaru fa Asad ma ya girme ki, ke ce dai kika raina sa. Za ta yi magana wayarta na soma ringing. Tana ganin Asad ne ta ɗauki wayar da sauri. Ki haƙura ki je malamata. Na haƙura malamina. Ta faɗa tana kuma murmushi, nan suka soma fira kamar ba su ba. Bayan wata 2 a waya komai raɗau, kamar za su cinye junansu don soyayya. Idan suka haɗu kuma kamar Tom and Jerry. Idan suka fara faɗa da gaya wa juna kalamai masu zafi, ita malamarsa shi kuma malaminta. Result ɗinsa Asad ya fito. Ya yi mamaki da bata bashi carry over ba, duk da ba ko biro bai ɗora akan booklet ɗin ba. Ita ma result ɗinta ya fito kuma ta yi carry over wannan course ɗin da ta rasa. Ta yi kuka kamar me, kuma sun yi faɗa sosai kamar za su cinye junansu. Sai daga baya kuma suka shirya a waya. Salon tasu soyayya kenan a cewar Halamsi. Ranar da za su koma school su faɗa suka yi sosai, sai da Anna ta shiga tsakankaninsu tun da safe da ya zo ɗaukar breakfast ɗinsa. Da ta zo shiga motar ma sai da suka yi, ba zan tuƙa motar ba in dai a baya za ki zauna. Wannan ba damuwarka ba ne ba. I have the right in zauna duk inda nake so. Mota ta ce, kai kuma direba na ne. Idan ka tsaya surutunka har na late a school ba za ka yi attending lecture ɗina ba. And I mean it, Asad. And so, sai me? I'm telling you the fact. Ba za ki shiga a gidan baya na ja motar ba. If not, ni ma kam zan cika motar da fasinja. Ai kuwa tana jin haka kuwa ta rufe mota haɗi da jan tsaki tana hararsa.
Har suka isa school ɗin suna faɗa sosai, tana kuma gaba yana biye da ita. A baya rataye da jakar laptop ɗinsa. Suna shiga ta juyo tana kallon sa a harzuƙe. "Stay outside, Asad, you are late. You can't attend my lecture. Outside, please," ta faɗa tana kuma nuna masa hanyar da ya shigo. A kunyace ya juya yana kallon hall ɗin, an yi tsit sai kallon sa ake. Ya juya yana mata wani irin kallon kafin ya cije labbansa ya koma ta baya ya fice. Ta ɗauke kanta tana kallon Umar da ke dariya ƙasa-ƙasa saboda ya san komai. Ta ci gaba kuma da lecture ɗinta. Bayan sun fito ne yana zaune akan motar, ko kallon sa ma bata yi ba. Ta shiga motar kamar ba zai sauko ba. Ya yi zamansa, duk wanda ya zo wucewa sai sun gaisa. Ya ciro wayar sai ya kira ta. "Miss you, miss you too. Ina lecture ne, a hankali na kuma yana kanka." "I know, malamata. How was the lecture?" "Sai a hankali. Ina jin yunwa malamina, ka zo mu je." "Sorry dear, ina zuwa yanzu." Ya tsinke wayar kana kuma ya duro daga motar. Yana shiga ya wani ɗauke fuska, ita ma ta fuska a ɗaure tana kuma kallon waje. Ya ja tsaki kafin ya tada motar, ita ma ta ja tsaki. "Idan kina da magana ki fito ki kafin ta kashe shi ki. Ya fi tsakin da kike yi." Ya ja motar da ƙarfi kamar za ta faɗi. Lokacin ne lokacin ka ne bani da shi a yanzu. Ka sani ni da kai ne mun saba, ba wai ina jin tsoron ka ba ne. Ya karya kwana haɗi da kuma taɓa bakinsa. "Idan ni da ke ne mun saba, to me yasa ya baki da lokaci na?" Ta ɗauke kanta. "Drive, drive please," saboda faɗan bashi da wani dalili a yanzu. "Ke ni fa yanzu nan yanzu zuwa na yi, zuwa zan yi na daina miki magana don na ga rainin na son ma yayi yawa. Better." Ta ɗauke kanta. "Yarinya ta yi latti yau, in na mata bulala 10 ba ruwana, dokan makaranta ce. Damuwarka ne, not mine." Yanayin parking ɗin ya soma ya gyarawa. Sumar kansa ta madubi ya dube ta. "Zan je gun budurwata yanzu, na yi kyau ne?" Cikin jin haushi ta ɗauke kanta. Ina fa kyau a nan. Ta fice a motar a fusace. Tana zuwa ɗakinta ta ciro wayarta ta kira sa. "Da gaske kun wata budurwar zaka je?" "No, kar ki manta, ki je da sauri." "Shikenan malamina." Ta tsinke wayar. Karfe 4:30 sadda ta isa Islamiyya duk ta ji ba daɗi latin da ta yi. Doka na kan kowa ne, duk wanda ya yi latti za a dake sa. Tana shiga ajin suka yi ido huɗu. Ta shagwaɓe fuska ta raba za ta zauna. "Zo nan Fara." Ta juyo tana kallon sa cikin shigar tausayi, ya haɗe fuska ba alamar wasa a tare da shi. Yana tsaye wasu matan biyu suka shigo ya tsaye da su. Text ta tura masa. "Da gaske duka na za kai?" Yana yi ma wata ɗaliba karatu text ɗin na shigowa. "Yes malamata." Ta yi raurau da idanu kamar za ta yi kuka. "Ka yi haƙuri please malamina." Bai ɓata amsa ba, tana kuma ganin ya tashi ta rikice. A kan idon ta ya daki sauran ɗaliban. Yana juyowa kanta har ta soma hawaye. Fuskarsa ta mau ba annuri kamar yadda take masa idan za ta kora sa hall. "Hannunki." Ta juya tana kallon ɗalibai, su ake kallo kuma. Juyowar da za ta yi har ya cire bulalar sama, ita kawai yake jira. Ta rintsa idanuwanta haɗi da miƙa masa hannun. "Ni da ke ne." Saukar bulala ce kawai ta ji. Ba zato ba tsammani ta ƙara rintsa idanuwanta tana jin yana lafta mata bulalar. Idanunsa kuwa akan fuskarta har ya gama mata bulalar. Ranta a bace ta je ta zauna, hannunta duk shatin bulalarsa. Ko kallonsa bata ƙara yi ba, ya ci gaba da karatu. Ranar bata yi karatu ba kuma bai mata magana ba. Ta sa a ranta ta gama karatu a makarantar. Ana tashi ta fice da sauri, ko kallonsa bata yi ba. Ta je ta sanar da Anna har da ma hawayenta tana nuna mata hannun. Asad ya kiran wayarta ta ƙi ta ɗauka. Haka kawai ya ji hankalinsa ya tashi ya nufi gidan. Fara na ganinsa ta ɗauke kanta, Anna ta dube sa. Da na kai jikata makaranta kuma ban yi maganar duka da kai ba. Don meye zaka dake ta? Baka dubi girmanta ba da matsayinta na sai ka kuma dake ta? Ai Fara ta wuce duka. Amma Anna, ai doka ce. Duk wanda ya latti fa dole ne a dake sa. Fara is late, kafin kuma ta zo na daki mutane da yawa. Idan ban dake ta ba fa ai gaskiya ne Asad. To Fara ta daina kuma zuwa makaranta. To Fara ta daina zuwa makarantar. Haba Anna, saboda na dake ta? Kwarai kuwa, kuma kada ka sake. Idan karatu dole ne a yi mata a gida. Kai abin naka ma na neman ma yayi yawa, in ba haka ba ka daki malamarka kuma hajiyarka. Kar fa ka manta kai yaron gida ne. Ya yi shiru, ransa ya ɓaci, ba abin da kuma ya tsana kamar gori.
Ya ciro key a jikinsa ya miƙa wa Anna, "Ga makullin motar Fara. A nema mata wani direban, ni na bar aiki a gidan nan." Ba Fara ba, har Anna ma ta yi matuƙar mamakin kalamansa. "Ai magana ce na yi akan kuma rashin dacewarka, bai kamata ka daki Fara ba. Ni ban ce ka bar aiki a gidan nan ba. Ni ma ban bar aikin babban aikin saboda Fara ba, sai dan kaina. Dukan da na yau Fara, Allah ya huci zuciyarku." Fara ta ce, "Anna, me yasa ya zaki masa magana? Ni zan ci gaba da zuwa makarantar, ko zai kashe ni ne, shi ma malami na ne." Asad ya juya, Fara ta bi bayansa. Suna fita falon ta sha gabansa ta langaba kanta, "Ka yi haƙuri mana, ke ma ki yi haƙuri." Duk suka yi shiru, ta sunkuyar da kanta, ya kafa mata idanu. Ta ɗago tana kallon sa. "To me yasa ya kake kallo na? Ke me yasa ya zaki tsaya gabana? Kin wani tare man hanya, akan ki zan kuma wuce ne?" Nan dai suka kaure da faɗa kamar za su daki junansu. Ana na jin su, ku kuka dai sani. Suna cikin yi Abba kuma ya dawo. Har ya fito motarsa yana jin kuma faɗan nasu. Ya raba ta gefen su zai wuce, suka gaida shi. Bai amsa ba, hannu kawai ya ɗaga musu. Yana shiga falon ya ji sun ci gaba da faɗa, shi yana kuma jin daɗin faɗan nasu ne. Ba dan komai ba sai dan shi kaɗai ne hanyar da zai raba su kuma ba za su auri juna ba. Tunda Asad ɗin baya so, Kamis ne mijinta, ko da kuma ba ta son sa kuwa. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na da na tuna.